Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin kafafen karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali, da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
Lokacin da su Isan suka isa asibiti, kai tsaye ɗakin 'yan haihuwa aka nufa. Ta sha wuya ba kaɗan ba, babu yadda likito suka iya domin haihuwa ce ta riga ta taho da cikin da bai wuce wata 7 ba. Shi yasa suka bata duk wata kulawa da taimakon da ya kamata. Cikin ikon Allah ta samu ta haifo ‘yarta mace da kanta, bayan ta sha bakar azaba kamar za ta wuce lahira ita da cikin nata. Bayan an gyara ta ne aka dada ita ɗakin hutawa. Wani ɗan gajeren bacci ne ya ɗauke ta yayin da sautin muryar Salim da Anti Murja shi ya tayar da ita. Ta buɗe ido tana kallon ƙofar da suke shigowa, ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi har suka ja kujera suka zauna a gabanta suna mata sanni da jiki. Da ƙyar Isan ta iya amsawa, idan ta ya ciko da ƙwalla ta haɗiye kukan da ke ƙoƙarin ƙwace mata kafin ta ce, "Ya Salim, don Allah ka buga wa Ali ka sanar da shi na haihu, ya zo ya ga ‘yarsa, ba dan ni ba, ina ji a jikina, ba zan ci gaba da rayuwa ba, jikina ya bani mutuwa zan yi, kunyar kaina da baƙin cikin mummunan zargin da na yi wa mijina ba zai sa in ci gaba da rayuwa ba. Dan Allah, wallahi zuciyata bugawa take yi." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta kifa kanta a cikin filo ta ci gaba da rera kukan nata. Ba Salim ba hatta kowa na ɗakin ta ba shi tausayi. Babu wanda ya iya magana sai Salim inda ya ƙarfin hali ya fara da cewa,
Shi ne ce ne wa ‘yar huɗu ba da sunan mami, kin san ba a daɗe da fitar da shi daga hannun hukuma ba. Dole yana buƙatar ya tsaftace kansa kuma ya ga likita saboda binciken lafiyar jikinsa.
Isa ta sassautar da kukanta tare da faɗar, "Haka ne kuma na san ni ma ban kyauta masa ba. Ina jin tsoron hukuncin da zai iya yanke mini. Na san ni mai laifi ce, amma kuma wannan horon yi min tsanani. Ban cancanci wannan hukuncin daga gare shi ba. Kuma na lura har yanzu yana tare da Kairat. Wai ma aurenta zai yi?" Inna ta tarbi zancen ta hanyar faɗar, "Ayya Isan, ai fushi ba naki ba ne ba. Ki tuna ke fa mai laifi ce a wurinsa. Dole ki masa uzuri. To in ma baki yabi Kairat ɗin ba, ai baki tsine mata ba. Yarinyar da ta ceto ki kuma ta ceto mijinki daga wannan halin da kike ciki, kai Allah ya kiyaye." Cikin muryar kuka Isan ta ce, "Inna san shi fa take yi, tsohuwar budurwarsa ce wacce da aka hana shi aura." Kakar Isan take da kai tare da faɗar, "To me, ai namiji ne, kuma ko addinin Islama ya ba shi dama ya auri mata huɗu ma ba ɗaya ba. Kin ga, dan Allah ki sa zuciyarki salama." Ai tamkar ma ƙara tura Innu ta yi, ta ƙara buɗewa da wani sabon fejin kukan. A yanzu kan babu wanda ya tunanin dakatar da ita. Dan Salim ma fita yi daga ɗakin don siyo abubuwan da likita ya rubuta mishi tun da yarinyar an saka ta cikin kwalba. Washe gari kayan na kwance saman katafaren gadonta tana faman waya ita da Aliyu. Da alama tana matuƙar jin daɗin wayar da take yi da shi, saboda a kwance take ta yi lebur a saman gadon nata. Sassanya murya Aliyu ce ke ratsa mata ilahirin sassan jikinta. Tambayar da yake mata ta fi komai ida kashe mata jiki ta rasa cewa komai. Jin ta yi shiru ya sa Aliyu ya ƙara watso mata wata tambayar.
Kin yi shiru Kairat, ki gaya min yadda za mu yi, ko kwa dai in zo gida mi magana ba matsala.
A yanzu ma shiru ta ƙara yi har na ‘yan wasu daƙiƙu kafin ta ce, "Shi kenan, ni dai ban yi alƙawari ba, kuma ban amsa maka buƙatar ka ba. Ka zo dai yau da daddare kawai Mu gaisa. Kafin ya sake wata magana, Momi ta turo ƙofar bedroom ɗinta ta shiga da sallamarta. Kar ta yi saurin latsawar tare da tashi zaune tana faɗar. Sannu Momi. Sai da ta zauna bakin gado kafin ta amsa. Yawwa, ke da wa kike waya tun ɗazu abban kike kiran ki yana ganin user busy. Kara ta wani ɗan murmushi tana susar goshinta ba tare ta iya cewa ƙala ba. Momi ta ja kwafa tana girgiza kai kafin ta ce, Iska na wahalar da mai kayan kara, ni na rasa abin da ke damun ki Kairat. Shin wai soyayya akan ki aka fara ne? Anya ma yaran nan ba asiri ya miki ba kuwa? Kairat ta saurin kwantar da kai tana faɗar. Wallahi Momi ba asiri ya min ba, kawai dai saboda tausayinsa ne yasa na yi hakan. Ko ma Momi kin san Allah da ban taimaka mishi ba, da ban san halin da zai shiga ba wallahi. Dan kin san ba shi da kowa, daga shi sai Allah, sai kuma iyayensa da suka rasu. Momi ta rausar da kai tare da faɗar. To ai ni dai yanzu babu ruwana a cikin wannan maganar, tsakanin ki ne da abban ki yanzu, yanzu aka dawo wasa kenan daga Kano. Yana durowa ki ya fara cewa na kira masa, na san kuwa watakila Hajiya Zakiya ce ta haɗo ku. Jin sunan da ta ambata, zuciyarta ta so ta buga, ta zaro ido kafin ta ce, Ni kuma Momi, to ai bana sa ran jaridar jiya ta fito. Momi ta miƙe tare da faɗar. Daga baya kenan. Gaban Kairat ya ƙara matsanancin faɗuwa ta rasa abin yi tsawon lokacin kafin ta yi ta maza ta lallaɓa ta miƙe. Kai tsaye ban ɗaki ta nufa don watsa ruwa. Tana fitowa ta zira doguwar riga mara nauyi sannan ta naɗe kanta da kallabin rigar ta zira takalman silifas ɗinta sannan ta fita daga ɗakin. Lokacin ta isa ƙofar shiga falon mahaifin nata sai da gabanta ya faɗi. Ta daure ta murɗa ƙofar falon ta shiga da siririyar sallamarta. Murya abban nata ne ta ji ya amsa mata, don haka ta samu ƙarfin halin ƙarasawa cikin falon inda zuciya take faman bugawa da ƙarfin gaske. Musamman da ta hango abban nata wanda ke shingiɗe saman daddumar kafet ɗin falon da kayan abinci jere a gabansa da alama gama cin abincin nasa kenan. Kada ta ƙarasa har gaban shi ta durƙusa muryarta a sanyaye ta soma faɗar. Barka da hutawa Abba, da fatan an zo lafiya.
Lafiya lau.
Ya faɗa idanuwansa a kanta. Fuskarsa babu yabo, babu fallasa. Ya gyara kishingiɗar tasa sannan ya ci gaba da faɗar.
Ai dole in azama tahowa don taya ‘yata murna a karo na farko da ta fara shiga kotu, kuma ta kare masoyinta akan tuhumar da ake masa. Lallai kin cancanci jinjina sosai, a gaishe ki ‘yar ɗiyata.
Gaban Kairat ya ƙara wata matsananciyar faɗuwa, ta sadda idanuwanta ƙasa tana wasa da ‘yan yatsun hannuwanta. Murmushi ya mata mai sauti kafin ya ce,
Kin mun shiru, to tun da ba kya son ki magana da ni, ki turo min shi Aliyun, ki sanar da shi ina son ganin shi yau da daddare.
Gaban kare wata masifar faɗuwa ta ɗago da idanuwa da suka kawo ƙwalla. Cikin muryar kuka ta soma faɗar, don Allah Abba ka yi haƙuri, wallahi ba laifinsa ba ne ba. Ni ne niyyar taimaka masa, ba don komai ba, don kawai halin da ya shiga, babu mai taimaka masa. Kasancewar shi tsintacce ne wanda ya fi maraya maraici, don marayan da ya rasa uwa da uba, har zuwa ɗaukacin danginsa ya fi shigata, tunda shi ya taɓa ganin ahalinsa. Abba kai haƙuri don Allah. Dariya abban nata ya ƙara sosai amma irin wacce take ɗauke da damuwa kafin ya ce.
A yi fahimtar hakan ne ya sa na ce ki kira min shi. Na amince yanzu zan aurar da ke ga Aliyun.
Cikin sauri kada ta sake kallon shi yayin da wasu zafafan hawaye masu ɗumi suka soma biyo kumatunta, kamar wadda aka tsirawa allura ta miƙe ta bar falon tana faman gunjin kuka. Da kallo mahaifin nata ya bi ta har ta ɓace wa ganinsa. Wani irin mamaki ne ya kama shi, domin a iya saninsa farin cikin Kairat shi ne na Aliyu. Kuma hana ta auren nasa shi ne abin da ya shigar da ita tsawon wata da watanni, wanda ya sa har ta ƙi kula kowane namiji a tunaninsa wannan wata dama ce ta samu wacce za ta sa ta matuƙar farin ciki ba tunani da kuka ba. To amma abin mamaki sai gashi ya samu akasin haka.
To me hakan ke nufi? Yewa kanshi tambayar da babu mai bashi amsarsa. Karat kuwa tana zuwa ɗakinta ta faɗa saman gadonta tare da ƙara rushewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Tabbas tana san Aliyu irin sanda baki ba zai iya furtawa ba. Tana jin tausayinsa na wanda ba shi da ahali a wannan duniyar. Amma kuma ba ta yi wa zuciyarta alkawarin za ta taimaki Aliyun ba domin ta aure shi. Ba ta taimaka mishi ba don wata manufa, amma kuma al'amarin yana nema ya juye ya zama wani iri. Ɗazu Ali ya fara rikitar mata da zuciya yana neman ya tursasa wa zuciyarta ta bijire mata akan haƙurin da ta yi da shi. Ga kuma abbanta wanda ya nuna ya fi kowa ƙin Aliyun, yanzu kuma ya amince ya aurar da ita gare shi. Yanzu ya za ta yi kenan? Biye wa zuciyarta za ta yi ta auri mijin da ta san son wata ya fi nata a zuciyarsa? To idan kuma ta aure shi, da wani ido za ta kalli Ihsan, abin da ta yi mata da sunan razanar da ita ya tabbata kenan? Wannan tunanin shine ya fi komai damunta.
Laifin daɗi ƙarewa, amur ƙararrawa sai subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa, kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.